ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ka gaya ma sahabbai ka ce masu: أطيعوا الله, ku bi Allah, وأطيعوا الرسول, ku bi manzon shi. الرسول هنا محمد صلى الله عليه وسلم, ku bi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. فإن تولوا, in sun bijira sun ƙi imani, asaluhu إن توليتم, saboda khitaba ce manzon Allah ke da su, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن توليتم, to sai Allah ya yi iltifati ya koma yana magana da gaiba. فإن تولوا, in sun bijire, in sun bijire sun ƙi binka, kaga kamar ya zamo an ɗan masu alkunya, ba ce in kun bijire kun ƙi bin shi ba, sai ce فإن تولوا, in sun bijire, to an yi iltifati dan a sa alkunya dan kada a ci masu fuska. Ai إن تولوا, إن تتولوا, in kun bijira kun ƙi bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, فإنما عليه ما حمل من التبليغ, abinda dai an bisa ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine i da manzanci. In ya iya, to wannan kuma ku kuka sani, shi ya sauke nashi nauyi. وعليكم ما حملتم من طاعته, ko kuma abin da ya wajaba akan ku yana nan akan ku na wajabcin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الرسول, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ما أمر إلا بالتبليغ, ba abin da aka hore shi da shi illa ya yi da manzanci, وقد بلغ, kuma ya iya. Shi yasa gudu aka cewa mun shaida cewa ya yi da manzanci, ya sauke amana, ya yi jihadi fi sabilillahi har mutuwa ta zo mishi. فهو فعل ما عليه, in manzo Allah ya iya kuma ya iya, in ya yi da aikin da aka sa shi ya sauke nauyin shi, بقي ما علينا نحن, mu kuma abin da an wajibi kanmu na biyayya gare shi da biyayya ga Allah da tabbatar da bin addinin Allah, to ya wajaba shine ya saura gare mu. Fa إن أطعناه, in mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, أتينا بما علينا, mun zo da abun da yake wajibi a kanmu. ومن لم يطع الرسول, wanda ko ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, فقد بقي ما عليه, abun da ya wajaba gare shi ya sauran mashi, wato ma'ana dan kan shi. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun da aka ce ya iyar kuma ya iyar, amma sa karɓar shari'a da shigar da shari'a ga zuciyar mutum ba aikin manzon Allah ba ne alaihi salam, kuma Allah ba zai tambaye shi ba cewa ba abin da wajaba gare ka illa i da manzanci, kuma mun shaida ka iya. Amma rasulu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, فقد أدى واجبه صلى الله عليه وسلم, ya sauke wajibin shi wanda Allah ya dora mai. وإن تطيعوه, kaga an dawo ga mukhadaba. وإن تطيعوه, in kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, تهتدوا, to za ku shirya tabbas. من أراد الهداية فليتبع الرسول صلى الله عليه وسلم. Mai son, mai nuhin shirya, to wajibin shi ne ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. طريق النجاة في باب العبادة متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. في باب العبادة ومتابعة الرسول صلى الله عليه وسلم. طريق النجاة, hanyar tsira duniya da lahira, في باب العبادة, yana cikin babin kayi ibada. Bayan ibadar ba kuma mutaba'atir rasul, da biyan manzon Allah cikin ibadar nan sallallahu alaihi wasallam. Komi ƙoƙarin ibadarka, komi yawanta, in bata zamo tana biyayya ga koyarwar manzon Allah ba alaihi salam, ba ruwan Allah da ita.
Dalili ko Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ce masu in dai har kun zamo kuna son Allah, to ku zo ku bi ni, in kun bi ni sai Allah ya so ku. Ashe in kuna son Allah ba ku bi ni ba, in ji manzo Allah alaihi salam, Allah shi ko ba zai so ku ba. Wa ma 'ala rasuli, ba abin da ya wajaba ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama illa al-balagul mubin, illa tabligh, sai i da manzanci mabayani. At-tabyinu, yin bayani da i da saƙon Allah har a fahimce shi, huwa alwajibu ala rasul, shine abin da wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah ya yi ma muminai cikinku waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki mai kyau, to ya yi musu alƙawarin cewa la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi tabbas sai ya tabbatar da su sun zamo khalifofi a cikin ƙasa, ya zama suke da mulkin ƙasa, badalan min al-kuffar, a madadin kafirai. Allah zai aisha mulki daga hannun kafirai ya mai da shi a hannun muminai, amma in sun yi imani da aiki mai kyau. Kyawun aiki ko yanzu aka gaya mana cewa shine biyayya ga koyarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga Allah bai da buƙatar sai ya yi rantsuwa, to amma ya rantsuwa kuma ya kawo nunin tawkid kuma as-saqila, la yastakhlifannahum fil ard, wallahi Allah tabbas zai tabbatar da musulmi ga mulkin ƙasa madadin kafirai. Amma sai ya ce waɗanda ya wannan alkawali inda hum zai koma kenan shine allazina amanu minkum wa amilus salihat, wanda suka yi imani cikin ku suka yi aiki mai kyau, shine bin koyawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala wa'adana wa'adan hasanan wa sayafi lana bima wa'ada. To ba wai banu Isra'ila ba, ba wai sahabbai ba, mu kanmu da waɗanda a bayanmu da mu Allah yake. Shi ne Shehu ka son ya jawo hankalinmu kanmu da ki Ƙur'ani littafin tarihi. Allah ya ga mana cewa waɗancan na farko da sun yi imani da aiki mai kyau da Allah ba su mulkin ƙasa madadin kafirai. Shine Shehu ya ce mu kanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana alkawali, alkawali kyakkyawa, kuma tabbas zai cika mana. Dama sa ga fi'ili mudari'i da saufa yana nunin jinkirin aiki, amma da tabbas cewa abun nan babu shakka ciki. Da haka wasu fi rabi ma da tabbas Allah zai cika mana alkawalin da ya mana. Walakin sai dai baki an naquma bima alaina, abin da ya saura in muna so mu ga tabbatar wannan shine mu ko mu yi tsaye mu ba da abin da ya wajaba gare mu, shine imani matabbaci da aiki kyakkyawa. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ya yi wa mu'minai cikin ku masu aiki mai kyau alkawari cewa wallahi tabbas zai khalifantar da su ya ba su mulki fil ardi a cikin ƙasa. Na aka mamaki ka ji musulmi wani abu ya same su na bakin ciki ko na bala'i, ka ce ya za a yi kafirai suwa musulmi haka? A'a, dama duk alkawarin Allah da nasara sai da sharaɗin cewa mumine fa ya kanuhi, mumine ya kanuhi. Wala yansuranna Allahu man yansuru, tabbas wallahi Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Abin da ya taimakon Allah shine ka tsaya kan taimakon addinin Allah. To kaga da za mu tsaya mu imanin mu inganta, aikin mu mai kyau inganta, to tabbas Allah zai ba mu mulkin ƙasa madadin kafirai.
Kamar stakhlafa alladhina min qablihim, zai ba su mulkin ƙasa madadin kafirai, kamar yadda ya khalifantar da waɗanda suka gabace su. Al-khilafa, ma'anar khilafa anniyaba, ka zamo kai ne mai wakilci, na'ibin mai abu, sai a ce maka khalifa ce. Anniyabatu an shakhsi in kana ga'iban aw mata aw ajaza yahtaju lil khalifati aw istukhlifa tashrifan faqat wa takriban ma'a hudur al mustakhlaf. Shehu ya ce ta ko na'ibci, wato ka wakilci mutum. Na'ibci wakiltar mutum ana yin shi in ya zamo baya nan, ko ko in ya mutu, ko ko ya gajiya ga abin da ya kamata yi, sai ya halifantar da wani wanda yake yana aya ya gajiya ga abin da ake buƙata ga halifa, sai ya halifantar da wani. A wasu khalifa, ko ko an halifantar da shi ba ɗayan waɗancan, ba fakuwa, ba mutuwa, ba gazawa, a tasharifan faƙat, kawai don girmamawa gare shi, wata kariban da girmamawa, ma hudurul mustakhlaf, tare da halartar wanda aka halifanta. Wa hadha, to wannan cewa ga khalifa na'ibin wanda yake yana nan ko ba gajiyayye ba, shine Allah. To shi aga waliyai, wali na zamuwa khalifa Allah, kamar da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa khalifa ta a cikin ƙasa. Kaga Allah bai hukuwa, Allah bai mutuwa, kuma Allah bai gajiyawa. Yace zan sa khalifa ta a cikin ƙasa. To wannan dan girmamawa ne kawai, tunda Allah na nan ba abun da zai faku gare shi, kuma khalifan nan bai iya komi sai abun da Allah ba shi iko. Wa hadha ma li awliya illahi tabaraka wa ta'ala. To wannan khalifanci na girmamawa tare da halarta wanda ake khalifantaka, to shine abin da ya tabbata ga waliyan Allah Tabaraka wa ta'ala. Hum khulafa'ullah, waliyai su ne khalifofin Allah. Wallahu hadirun la yaghibu wa la yamutu, tare da cewa Allah mahalarci ne, Allah bai hukuwa kuma Allah ba ya mutuwa. Istakhlafahum takriban lahum, Allah ya khalifantar da waliyai a cikin ƙasa, cikin halitta ta, dan girmamawa ga su waliyan Allah. Wa masu khulafa'illahi, waɗanda ba halifofin Allah ba, imma an ya khulufu li qiyami makhlufihim aw mautihi aw ajazi an ada'i wajibihi, ko dai su zama halifofin khalifa saboda, ko kuma shugaba saboda bainan wanda ake khalifantaka, ko mutuwar shi, ko gajiyawa ta gaba da wajibin shi. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala wa'adana, yayi mana alƙawali, wa'adan hasanan, alƙawali kyakkyawa. Menene ya ce? Huwa shine an yastakhlifana fil ardi, ya khalifantar da mu a cikin ƙasa, ai an ya ja'alana khulafa lillahi, ya sanya mu zama khalifofin Allah a cikin ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim min sulaha'i bani Isra'ila, kamar yadda Allah ya khalifantar da wasu a gabaci musulmin yanzu daga mutanen kirkin banu Isra'ila, badalan min aljababira, ya khalifantar da banu Isra'ila madadin jabbarawa waɗanda da suka ga cewa ba za su iya yaƙi da su ba, waɗannan da suka ce idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Bayan ɗayan wata shekara 40, sai kuma Allah ya gwada ikon shi, ya zamo ya ba banu Isra'ila rinjaya, amma salihai cikinsu suka zama su da khalifofin Allah a cikin ƙasarsu. Alƙawari kenan na farko, in an yi imani da aiki mai kyau. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa huwa al-islam. Alƙawari na biyu, tabbas wallahi zai tabbatar masu da tabbata addinin su wannan da ya yadda masu, wa huwa al-islam, shine musulunci. Zai ba da rinjaye da tabbatar addinin musulunci a cikin ƙasarsu. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan kuma tabbas wallahi zai canza masu da aminci bayan tsoron kafirai da suke yi, kuma ya ba su cikakken aminci da zaman lafiya madadin tsoro da rashin aminci da rashin zaman lafiya wanda suke ciki. Sakamakon me? Sakamakon imanin su da aiki mai kyau. Wa qad anjaza Allahu wa'adahu lahum bima zukira.
Allah ko ya cika alƙawarin da ya masu da abin da aka ambata. Da suka ga uwar bari, suka yi imani na gari, suka yi aiki na ƙwarai, to sai Allah ya ba su tabbatar mulki a cikin ƙasa, sannan ya ba su tabbata addinin su, sannan ya ba su cikakken aminci da wadata daga kowane irin tsoro. In hadihi, wannan aya, nazalat fi bidayatil islam, ta sauka farkon musulunci. Wal mu'minuna fi gayatil khawf min al kuffar, a lokacin musulmi suna cikin matuƙar tsoron kafirai. Jin tsoron nan na kafirai, fahajaru ila Madina, shi ya kai su ga suka yi hijira suka koma Madina. Da suka ta can ba a ba su ba, wasaru yuqatiluna hatta tagallabu ala jami'il arab, suka dinga fafutukan yin yaƙi har suka rinjaye dukkan Larabawa ga baki ɗaya. Manzo Allah bai bar duniya ba sai da addini ya cika ƙasar Jaziratul Arab, har ya kai an ta yaƙin Tabuka, an tsallaka daga jazira saboda gwada cewa addini zai mallaki duniya ga baki ɗaya. Kaga alƙawarin Allah ya cika kenan. Fasarar hukumu lahum, sai hukunci ya tabbata ga su musulmi, wahum fi amnin, suna cikin aminci, wa amanin, da zaman lafiya da wadata. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala kama fa'ala bi awwalil ummati sayaf'alu bi akhiril ummati indama yaqumuna bi ada'i wajibihim min imtisal awamirillah wa ijtinabi nawahihi wal iqtida'i bir rasuli wa ashabihi, yastakhlifuhum fil ardi kama istakhlafa ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qablana, wa la yubaddilanna hadha al-khawfa amnan. Shehu ya ce musulmin farko, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi imani, sun yi aiki mai kyau. Allah ya khalifantar da su a cikin ƙasarsu, ya tabbatar musu da addinin musulunci, shi ke hukunta su, ya canza musu tsoro ya koma aminci, talauci ya koma wadata, ƙasƙanci ya koma ɗaukaka. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya yi ma al'ummar farko sai fara bi akhirul umma, zai ma al'ummar ƙarshe. Mu ma na ƙarshe da za mu yi abin da ya ce mu yi, mu ma da ya tabbatar mana da khilafa a cikin ƙasa, da ya tabbatar mana da addinin mu na musulunci matabbaci, da ya canza mana tsoro ya ba mu aminci, talauci ya koma wadata. Kenan laihin, in ma akwai laihi, ba laihin Ubangiji ba ne, ba laihin addinin musulunci ba ne, laihinmu ne mu. Dama Allah ya ce duk abin da kuka gani na musiba in ya same ku a cikin ƙasa, sakamakon aikin ku ne, dan ma Allah na yahe mahi yawan tabargazar da kuke da ta'asa. Da Allah na kama ku da laifukan ku, da ko kadangare ba ka gani bisa bayan ƙasar duniya. Da haka laihi namu ne mu musulmi. Yanzu ko ƙasashen da ake cin zarafi, ana cewa ana yaƙi musulmi, ana kashe, ana kaza kaza, in ka je ka ji labarin musulmin da ake yaƙin da su, yawancin su ko sallah ba su yi. Kuma masallaci za a ga masallatan Juma'a an kashe musu kuɗi, amma kai ba ka ganin kowa cikin sai ran Juma'a. Kuma tsohi kawai za a gani, matasansu da yara ba a koya musu addini ba, ba su san addinin ba. Fatiha wanda za ka san mafi yawan mutanen ƙasar ko sani ba, ko musamman farillan sallah nawa ne ba, ko ma shika-shikan musulunci ba sani ba. Sannan har yau ina tuna sanda ana tarazon masallaci, su Malam Murtala ka ce wanda ke kwangilar sa tarazo, muna so Shagari ya ci ƙasa saboda kada kafiri ya ci ƙasa a sha giya a yi kaza, sai ya dariya. Ko John aka ce mishi, sai ya ci ai kowane ne ya ci mulkin Najeriya ba zai hana mu shan giya ba, ba zai hana mu abin da muna yi ba. Saboda mai ya ce to kai malam, su wane ne ka ba mu lasin sai da giya a nan cikin ƙasar? Ya ce musulmi. Su wane ne ka ba mu gidaje haya don mu yi hotel? Musulmi. Ce in mun zo suwa muke sayan mu da giya? Ce musulmi. Suwa suke shan giya da rawa da waɗanda mata muke abin da musulmi? To kaga da haka maganar shugabancin Najeriya kowa ma zai zo yi, mun dai san abin da muke na rashin bin musulunci yana nan tabbas. To kaga ko yanzu aka duba Irin abubuwan da wasu shugabanni ka yi, ko arna suna jin kunya yin wani abu daga ciki. Za ka ashe laihin da gare mu ne mu musulmi, kuma ka a zargi shugabanni. Kama takunu yuwalla alaikum, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda duk kuke haka za a yi maku shugabanni. In ku na ƙwarai ne, cikin ku za a yi shugabanni na ƙwarai. In kun lalace, cikin ku za a yi shugabanni lalatacce. Da haka kamar Shehu na ce mana, to kalubalen mu, muna son mulki ya ba hannun kafirai a duk duniya daga hannun musulmi? Za mu ce mashi eh. Muna so Allah ya tabbatar da addinin musulunci ya daje wurin Allah ya zama shi ke hukunta duniya ga baki ɗaya? Za mu ce eh. Tsoro ya yawa, da rashin tsaro da rashin aminci, kuna so Allah ya kawo da tsoro ba ku aminci? Za mu ce eh. Talauci ya yi yawa, kuna so Allah ya kawo arziki? Eh. To ga magani: ku yi imani da gaske irin wanda Allah yake so a yi, kuma kuna masu aiki mai kyau, kuna take da sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku gani, dan Allah bai saba alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala yadda yin musulmin farko, to zai ma ƙarshen al'umman nan mu kenan, sanda za mu yi tsaye da ba da wajibinmu da Allah ya ɗora muna, shine mu kama umarnin Alƙur'ani. Ga Ƙur'ani nan muna ta karatu, muna ta karatu, muna ta hadda. Abun ban sha'awa, yaro ƙarami zai ma baba ne dariya ya ce, "Wallahi baba, mala ya ce ba a cewa haka nan." Har ya ce maka wannan kaza ne, wannan kaza ne. Hukuncin Qur'ani komi an san haƙu da musu haƙu da komi da komi. To amma inda matsala take, ana bin umarnin Alƙur'anin ko ba a yi? Su za a tambaya. Yadda suka san Alƙur'ani haka su musulmi. Yanzu tafsiri hatta kai sanda muka ce masu gidan rediyo da Allah a rage sa Qur'ani. Wata shekara mun ce da kuɗin mu, aka ce an yawa, muka ce to a fara rage namu. Aka ce an samu hili, muka ce a bana zawuya sai bayan sallah, saboda tafsirin da kare da doki kowa tafsiri, tafsiri, tafsiri. To amma shin ana bin Qur'anin? Ai ba a karanta ba, a fasara ba, aiki da Qur'ani. Ana aiki da Qur'ani? Ba aiki da shi mafi yawancin wurare. To mahaddacin Qur'ani ya san kirawoyi, ya san tafsirai, amma bai son Annabi alaihi salatu wasallam, ya amfanin abin da ya sani? Ai bai da amfanin komai sani shi. Har ya ce manzo Allah ɗaya yake da kowa, ko ma ya ce ɗan agajin nan ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina amfanin karatun da yake? Bai da wani amfani. Ina imani? Bai da imani. Kuma irin shi ko da ya tuba, shari'a ba ta yadda a bar shi ba. Ko ya tuba, wanda ya zage manzon Allah sai an kashe shi sallallahu alaihi wasallam. Shine su ba da wajibin su na su kama umarnin Alkur'ani, su nisanci abubuwan da Qur'ani ya hana, irin su kafirci, shirka, kiran ƙarya, ƙiyayya, hasada, cuta da sauran irin su, ga sunan wanda yake shi ana mafi yawancin mutane yanzu. Sannan wal iktida, da koyi bin rasuli, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabi, da sahabban shi. To inda ma ya komo da bihaza, sanda musulmi suka tsaye suka cika wannan yadda Allah yake so, yastakhlifuhum fil ardi, zai khalifantar da su a cikin ƙasa, ya ba su mulkin ƙasa, kamar stakhlafa ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla da, kamar yadda Allah ya khalifantar da sahabban manzon Allah kahin mu sallallahu alaihi wasallam. Walau badalanna hadha al-khawf amna, kuma duk wannan tsoro da rashin aminci da talauci, duk Allah zai canza shi ya koma aminci da wadata. Kuma shi Allah ba sai ya ɗauko runduna ba, kun fa yakun ne kawai. Da ya ce a bari, an bari, ba sai ya faɗi da baki ba, kawai kudura da irada ce ka aiki. Da Allah ya so a bari, shikenan, za ka ga zaman lafiya, za ka ga arziki, za ka ga wadata, za ka ga komai ya tabbata daga kun fa yakun. To da haka ya rage namu, idan muna so mu gani, to mu ma a gani gare mu. In aka gani gare mu, Allah ya ga gaskiyar mu, mu ma sai mu ga gaskiyar alƙawarin Allah gare mu. Rijalud dini ala aqsami, masu addini, mutanen addini ba iri guda ba ne, kashe-kashe gare su, iri-iri suke. Minhum hamalatul Qur'an, cikin malamai mutanen addini akwai masu ɗauke da Alƙur'ani, wa huffazu ahadithir rasul sallallahu alaihi wasallam, mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haddace Alƙur'ani kuma sun haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haula'i Mahaddata alqur'ani ba hadda kaɗai ba, da sanin hukunce-hukuncen shi, da kuma masu hadda hadisai ba hadda kawai ba, sanin hukunce-hukuncen hadisai da kuma aiki da su. Haula wa hum khizanatuddin, waɗannan su ne taska ta addini, wato magina addini kenan, dan su an riga da tushen addini, alkitabu wa sunna da ake cewa. Minhum yuktabasun, da gare su ne ake dosano shi addini din. Wa ilaihim yarji'un, kuma gare shi ne ma mutane ke komawa fi usulil ilmi, cikin asallan addini. Ya ce yaktabisun, sai an kaddarta fa'ili kenan, haka yarji'un, amma ya ce yu ya zama mabni lil majhul. Gare su ne ake dosano addini, kuma gare su ne za a koma cikin sanin asalin addini. Kashi na ɗaya kenan. Wa minhum rijalun, cikin wato rijalud din akwai mazaizai, ya'lamuna usulad din, su sun san asalin addini duka. Wa yarudduna alal mubtadi'ati wal firqi dhalati bil hujaj damigha, suna raddi ga masu bid'a, masu kage-kagen abu cikin addini wanda bai da asali, da kuma ƙungiyoyi ɓatacci, su yi masu raddi da hujjoji masu kawaitar da su, su gusar da ƙaryarsu. Ula'ika hum ula'ika batariqatul islam aw hukamul islam. To waɗannan su ne masu gadin musulunci, ko in ce masu hukuncin musulunci, tunda da sun ga an taso mai da wargi ko wasa, za su tsaye su kau da wannan wasa, kuma za su tabbatar da sun yi tsare ga musulunci yadda yake a cikin alkitabu wa sunna. Wa minhumul fuqaha'u, daga cikin rijaluddin akwai malaman fiqh, shine malaman zahirin ibada, alladhina yubayyinuna lin-nasi kayfiyat al-a'mal wal mu'amalat, waɗanda ka bayyana ma mutane yadda ake ayyukan ibada da kuma yadda ake mu'amaloli tsakanin wa junansu da tsakaninsu ma da kafirai. Shine addini tsakaninka da Allah, al-mu'amala kuma tsakaninka da bayan Allah, tun daga kanka kai kanka, kakka cuci kanka ka kai kanka wuta, ka tsaya ta kanka da iyalinka da sauran abokan zamanka, da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, kafirai na amana da kafirai abokan yaƙi. Ko ana yaƙi akwai da musulunci ya shata za a yi mu'amala da waɗanda yake yaƙi ake da su. Iyaka ne kafiran da aka kashe a Badar, alayhi salatu wassalamu ya hana a yi musu musula, sannan kuma bai bar su cikin daji angule na ci ba, saboda martaba insaniya ɗan adam. Ya ɗauko su ya jefa su rijiya ya tafi, wanda ba dan ba kuma aka rufe su, sallallahu alaihi wasallam. To da haka su masu fiqhu su ne ke da wannan aiki. Ha'ula'i humul wukala'u wal mutasarrifun, to waɗannan su ne wakilan addini kuma masu sarrafa addini yadda ake buƙata. Wa minhum arbabul ma'arif wal haqa'iq, daga cikin rijalud dini akwai ma'abota sanin Allah da sanin haƙiƙun al'amari. Duk sallah da azumi da komai ake yi dan a samu yadda Allah. To su ka gaya maka ga yadda za a yi ka samu yarda Allah, ba wai ka zo ka dunga gafsar sallah wa zuciyarka ba ta tare da Allah. Shi ko zuciyarka ba ta zamowa tare da Allah sai ta yi tsarki. Ya zuciyarka za ta yi tsarki? Sai ka bi 'yan ɗariƙa, sai ka shiga tasawuf, sannan za su gaya maka ga aiboban da ke cikin zuciya wanda ido ba zai gansu ba, kuma ga maganinsu. Idan zuciyarka ta yi tattattas, to sai ya zama Allah kawai ke cikinta. Shi ne hadisin da ya ce samaina da ƙasaina ba su wadace ni ba, in ji Allah, amma zuciyar bawa na mumini ta ishe ni, a ciki nake ko da yaushe. To dama wani hadisi ya ce akwai tsoka ƙarama cikin jiki, in ta yi kyau dukkan jiki zai yi kyau, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Shi ne zuciya. In zuciyarka ta yi tsarki, ya zamo Allah kawai ke ciki, babu hassada, babu riya, babu keta, babu jin kai, ba wani abu illa Allah. To lokacin duk gaban sai zan ba su saba ma Allah, kuma sannan za ka ji daɗin ibada wadda kake yi. Amma in ba shirya a zuciyarka, ibada ba ta da daɗi. Wani ɓarawo ya shiga gidan Rabi'atul Adawiya dan ya mata sata. To dama ba gado gare ta ba, shi ya ce gare ta haka. Ko da ya shiga ta ɗan haka ya aza ko bacci ta kai, ya lallaba ya kama bincike bai samu komi ba. Ya ɗauko buta ko ruwa babu. Sai ta ce, kai bawan Allah, sata ka zo yi?
Ai ba mu da komai nan cikin ɗakin ga, amma kuma bai kamata ka zo wurin baka samu komi ba. Ɗauki butan nan, ɗebi ruwa zuba, ka zo ka sallar raka'a biyu, ko lada ka samu. To saboda bai tsammanin ba bacci take ba, ya aza bacci take, haka ya rude ya ɗauki buta ya je ya alwala ya zo sallah raka'a biyu. Sai Allah ya shigar da shari'a cikin zuciya ta. Wai za halatta da hidayatu qalban nashtat fil ibadati al'adaw. Da ya sallame sallah ya tashi ya kama sallah har alfijir ya kullu. Maganar sata kuma da rashin mutunci ya tuba ma Allah, kuma Allah ya yafe mishi. Rabi'atul Adawiya tana kallo ne, aka yi asuba, ta ce ya Allah, ya Rab, shekara ta kaza yana ta dohanna ga ƙofa ya Allah, wani ya shigo yanzu cikin mintuna kaɗan, Allah ka shigar da shirya a zuciya ta, ni Allah ban da tabbas ni ma na samu wannan ko kuwa. Zai ji Hatib ya ce ai tsarkin ya samu ka tsarkake shi muka anshe shi. Allahu akbar. To dan haka tasawuf ɗabi'ar ɗariƙa to su ne rijaluddin waɗanda za su gyara zuciyarka su nuna maka yadda za ka sadu da yarda Allah, Allah ya zaɓe ka. Ya ce min arbabul ma'arif wal haqa'iq, daga cikin rijaluddini akwai ma'abota ma'arifa, sanin Allah da kuma sanin haƙiƙun al'amurra ga baki ɗaya. Yubayyinuna tariqas sayri ila Allah Tabaraka wa ta'ala, suna bayyana ma al'umma hanyar da za a bi a tafi a sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wace irin hanya ce? Ya ce bi tarki kulli ma siwa, da barin duk abin da ba Allah ba. Ba ka ce la ilaha illallah ba, ba komi ba kowa sai Allah. To mi ruwanka da wani, mi ruwanka da wata duniya, mi ruwanka da wani abu? Ka ce la ilaha, ba komi ba kowa sai Allah. Kuma in wani abu aka ce maka wa da kai baka san Allah ba, faɗa za ka yi, ni za ku ce ba san Allah ba. To ya kuma kake kama abin da ba Allah ba? Kana tsoron wanda ba Allah ba har ya raba ka da Allah. Kana faɗan wani abu ga wanda ba Allah ba har ya raba ka da Allah. Wani abu ya hana ka bin Allah, ya hana ka bin abin da Allah ya ce ka bi. Kenan ko ka san Allah ba ka san Allah ba, ibada da kake ba ta da amfani. Shine barin dukkan abin da ba Allah ba, wal ishtigal bihi duna gairihi, su koya maka shagaltuwa da Allah shi kadai ba da wani Allah ba. Ba wai ka zo ka tare masallaci ba, kana kasuwa amma kana dibin menene Allah ya ce ai a kasuwa shi za ka yi, menene Allah ya ce kada ai ba za ka yi shi ba. Ba ka dibin ka tara riba, ba ka dibin hasara, ba ka dibin ba ka sayar ba. Kawai Allah ya ce a zo a yi, da ya ce ka a fita kasuwanci ba za ka fita ba, da ya ce kar a sayar da kaza ba za ka sayar ba, da ya ce ai kaza shi za ka yi. Da haka cikin kasuwancin ka Allah kawai kake dibi. In ma ka je gona, me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari. In ma kana ofis, me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari. Ha'ula'i, to waɗanda ke da wannan sifa sufaye, hum khulafa'ullahi fil ardi, su ne khalifofin Allah a cikin ƙasa. Ji tawadu isho ce ja'alana Allah wa iyyakum minhum. Shehu ya ce da mu da ku Allah sa mu cikin waɗannan khulafa'ullahi fil ardi. To in suna so in tabbatar musu alƙawari na, ya abuduna ni, su bauta mani ni kadai, la yushriku da bi shay'an, ba su tara wani abu da ni. Kaga hikimar da Shehu ya kawo arbabul ma'arif wal haqa'iq, babu wanda zai iya ibada ba da shirka cikin zuciya ta ba sai wanda yake mai tasawuf. Alal aqalli dai zaka zo ka sallah dan ka samu lada. To lada Allah ce, lada ba Allah ba ce. In kai dan ka samu lada, Allah in ya baka lada kai baka samu yarda Allah ba. In kai ibada za ka yi sallah dan gudun ka shiga wuta, to shiga wuta Allah ce, wuta Allah ce, Allah zai kare ka ga wuta in yaso, amma dai baka da Allah dan ba dan Allah kai ba. Kar kuma ta ga hadisi, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, wanda za a fara hura wuta da su akwai malami wanda Allah ya ba ilimi, kuma ga zahiri ya rayu na aiki da ilimin shi, amma na Qur'ani da sauransu. Akwai mawadaci, ga zahiri ya hidimta ma al'umma da musulunci da dukiya ce. Akwai mayaƙi wanda yake ga zahiri ya ta yaɗa addinin musulunci. Allah zai ce wa malam, Ilimi sifata ne, ni na baka shi, na girmama ka, na tabbatar da shi a zuciyarka. Gashi har ka zo man yau, faɗi abin da kai da ilimin ka saboda in sa ka aljanna. Ka san kila sai ya gyara zama, ai ya karanci Alkur'ani, ya karantar da mutum dubu kaza, ya karantar da mutum dubu kaza addini, ya je gari kaza ya shigar da anna musulunci, ya je ya yi kaza, ya je ya yi kaza, ya gina masallaci kaza, shi an kaza. Dan ka ya Allah, fadanci ko? Sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake. To Allah ya ce ƙarya kake, to in ji wani kuma magana. Mala'iku ce ƙarya kake. Sai Allah ya ce kai da ce kai kowa ilimi, kai kowa aiki da ilimi, kai kowa kaza, kai kowa kaza, kuma nasa an yi ta faɗi. Halin baka ji ba? Ta Allah na ji, ce to ai shine biyan ka, ka fi kai shi wuta. Wal iyazu billahi. A jawo mawadaci ga ma'ana hadisi, Allah ya ce algina, wadata sifata ce, ni na wadata ka, ni na ɗaukaka ka, ni na kiyaye ka daga dukkan musibu, ni ne kaza, ne kaza, ne kaza. Faɗi abin da kai da dukiyar da na baka da wadata dan ka shiga aljanna. Ce Allah, a yau mun ci da almajirai kaza, mun gina mutum kaza gida, mutum kaza mun baya sadaki, mun kai mutum kaza Makka, mun kai mutum kaza umra, mutum kaza ne mai gida, mutum dan ka. Allah ce ƙarya kake, ba dan da kai ba. Mala'iku ce ƙarya kake, kai da ce kai kowa kyauta, kai kowa wadata, babu kamar ka. Kuma ka ji ana faɗi ko baka ji? Allah na ta ji, sai to a kai shi wuta. Allah ya ce a zo da mayaƙi wanda yake ya yaƙin ɗauka addinin Allah. Allah ce ni na baka sadaukantaka, na baka rayuwa, na baka lafiya, na kare ka, na baka nasara, na hana a ce nasara a kanka. Mai kai da wannan ni'ima ta wajen in saka aljanna? Ce Allah, ai na yi ta yaƙi ɗauka addinin Allah, ƙasa kaza mu muka shigar da su musulunci, ƙasa kaza mu muka kaza, ƙasa kaza saboda kai. Allah ce ƙarya kake. Mala'iku ce ƙarya kake. Allah ce kai da ce kai kowa sadaukantaka, kuma an yi ta faɗi, a kai shi wuta. To kaga ashe yin tasawuf dole ne. Me a tasawuf? Tsarkake zuciya, kai komi don Allah. Ya ga sufanci kenan. Duk wani abu da za a yi aiki wanda zai sa a samu wannan ko a tabbata kan shi. A tasawuf tsarkaka zuciyarka ta zamo Allah kawai. Kuma ga nan tun ahalari, ya don Allah, ya bari don Allah, ya so don Allah, ya ƙi don Allah, ya yarda don Allah, ya hushi don Allah. Tun farkon ahadari an koya mun tasawuf, amma doka da an ce ɗan ɗariƙa ce, ɗan bid'a, ɗan shirka, ɗan kaza, ɗan kaza. To ɗariƙar nan hanya ce ta sufanci. Allah ya ce ba abun da zaka kama na neman yarda ta da kusanta da ni kamar ka kama farillan da na wajabta maka. To in ka kama wajibai da farillai yadda nika so, to in kana neman ƙarin kusanci da soyayya gare ni, to sai ka kama kuma nafilfili. Ka yi sallar farilla, to a ga kana sallar nafila. Ka yi zakka, a ga kana sadaka. Ka yi hajji, kakka bar zuwa hajji da umra. Haka dai. To wannan in kana neman kusanci gare da soyayya da nafilfili, Allah ya ce haƙƙin soka. In na soka sai in zamo jinka, ganinka, hannunka, ƙafarka da sauransu, ba za ka koma saƙona ba, ko kuma ya ce hatta akuna hu, har in zama shi gabaki ɗaya. Ce ya'budunani, su bauta mani, la yushriku bi shay'an, ba su tara wani abu da ni a cikin bautata. Wa man kafara, wanda ya kafirce mani, ba'da zalika, bayan haka, fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai. Man kafara tilka ni'mata, wanda ya kafirce ma ni'imata, ba'da zalika, bayan ni'imar da ne mashi, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Wa awwal man kafara tilka ni'mata qatalatu Usmana radiyallahu anhu. Yace farkon waɗanda suka butulce ma ni'imar da Allah ya musu shine waɗanda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Fasaru yaqtatiluna ba'da an kanu ikhwanan.
Gwamnan jihar mu ta Zamfara, Dr. Dauda Lawal, tare da tawagashi, muna ce marhaban, ahlan wa sahlan. Kun zo cikin yalwa, kun iske iyalinku cikin gidanku, muna matuƙar maraba lale da zuwanku. Muna fatar Allah ya sa wannan ziyara ta wurin karatun Ƙur'ani da fassara shi ya zama cikin mizanin hasana ɗinku da namu ga baki ɗaya, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa Allah ya yi ma muminai masu aiki mai kyau alkawali cewa zai ba su mulkin ƙasa, ya halifantar da su, ya su da sarakunan ƙasa a madadin kafirai, kamar yadda ya halifantar da muminai masu aiki mai kyau kahin mu yanzu. Sannan ya ce in mun yi imani muka aiki mai kyau, bayan ya samu zama sarakunan ƙasa a cikin ƙasar da muke, kuma zai tabbatar mu da addininmu na musulunci wanda yake shine addini wurin Allah. Bayan haka nan kuma zai canza mana tsoro da rashin amincinmu ya koma aminci da zaman lafiya, talauci ya koma wadata. Amma in an cika alkawali, shine a yi imani mai kyau, sannan kuma a yi aiki mai kyau bisa ga koyi da biyar karantarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya jawo mu ya mai da mu halin da muke ciki cewa ba wai labarin Banu Isra'ila ba, sahabban manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam farkon musulunci suna cikin karanci, suna cikin talauci, suna cikin tsoro da rashin aminci, wanda har ta kai sun bar Makka sun koma Madina, kuma ba a rabu da su ba, aka bi su suka kama yaƙi da kuma imani da aiki mai kyau, har Allah cika musu wani alƙawali ya ba su rinjaya ga dukkan ƙasar Larabawa har da gefenta, suka hukuntar da addinin musulunci, addini ya tabbata, suka samu aminci da wadata tare da su. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to ba wai sahabbai ba, mu kan mu da za mu cika wannan alkawali na Allah, mu yi imani tsakani da Allah na gaskiya, mu tsaya mu yi aiki da Alƙur'ani aiki na gaskiya, ta bin cika umarnin Ƙur'ani na Allah kenan, da barin duka abin da Allah ya hana, da koyi na gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da za mu yi haka, shi kuma Allah da ya yi mana haka, da ya tabbatar mana da mulki a cikin ƙasar mu gare mu mu musulmi, kuma sannan ya tabbatar da addinin mu na musulunci gare mu mu musulmi, sannan ya kau da tsoro, ya kau da talauci, ya kau da rashin tsaro, ya kau da ƙasƙanci gare mu, ya ba mu aminci, ɗaukaka da wadata. Shehu ya ce rashin jini, rashin tsagawa, mu mu yi mu gani, in mun yi za mu ga cika alƙawarin Allah, kamar yadda yake sahabbai sun yi sun ga cika alƙawarin Allah, mu mu yi mu gani. Kenan yana fassara mana wasu ayoyi da cewa duk musibar da kun ga gani to sakamakon aikin ku ne, ba Allah adda laifi ba, haddan ma Allah bai kama ku da dukkan laifukan ku. Wata aya ta ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah na riƙa mutane da dukkan aikin da suke na laifi, da ko kadangare ba a gani bisa ƙasa, da Allah ya halaka mu. To don haka nan ashe mu ta kuka da wasu, ashe ba shi ba ne, mu yi kuka da kanmu, mu tsaya mu gyara. Kamata kunu yi wallah alaikum. In kuna zagi ko in muna zagin shugabanni, to ai manzo Allah ya ce yadda muke haka za a zaɓo wasu a zama da su shugabanni. In kun zama wani kirki, shugabannin ku za su zama wani kirki. In kun zama barkatacci, wanda suka yi ku barkata za su zama shugabannin ku. Da haka ashe mu tsaya mu mu gyara kanmu. Duk da wata juma'a na yi wannan magana, wani babban mutum ka ta da kuma dokta ko kuka ba a bari mu yi abu ne ba hana mu kuka, ce ba shi ake nufi ba. Ka gyara kanka sannan ka nemi bacin wani, amma kar ka taka laifinka ka danne shi kana hangen na wani. Daga nan Shehu radiyallahu anhu ya ce masu kula da addini ba iri guda ba ne. Akwai wanda ɗauke da riƙe da Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun haddace. Mamaki magabata an ga ta wato alhafiz yana hadda hadisi 100,000.
Irin su Bukhari, irin su Muslim, Abu Dawud, a Tirmidhi, hadisi 100,000 kaza, kuma ba wai gundarin hadisi ba, wane ya ji ga wane na gari kaza, wane ya ji ga wane na wuri kaza, wane ya ji ga wane ya ji ga manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kaza. To haka haka har 100,000, wanda ya daga abin da ya ja mashi Ibrahim martaba a duniyar Larabawa da duniyar ilimi, irin Makka, irin su Jazair, irin su Egypt, cewa in an zo mitin wanda ake taron ƙara ma juna sani, Shehu da zai kawo hadisi sai ya kawo dukkan salsala hadisi har ya dare. Da haka suka ce ana so Shehu ya daga hannu ya ce zai magana, saboda in ya fara magana ba a so ya shiru, radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce to masu hadda hadisi da ayoyin Qur'ani da hukunce hukunce su ne na farko, kuma su ne taska ta addini. Da gare su ake dosaro addini, kuma da gare su ake koma don sanin asalin addini. Don abin da ake so a san gaskiya ce na asali, a koma ga Qur'ani ko ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce akwai wasu kuma da yake su ko sun san asallan addini, ba su haddace Qur'ani ko hadisai ba irin haka, amma sun san asallan addini. Su ko suna gadin addinin musulunci don masu bid'a batatta da ƙungiyoyi na bata, idan suka kawo wata shakka da wata bata, za su tsaye da hujjoji su kawo da wannan bata wanda maɓannata suka kawo. Sannan na uku ya ce akwai fuqaha'u, faƙihai wanda ke gadin zahirin addinin musulunci da aiki da shi. Muna maraba da zuwa mataimakin gwamna, ahlan wa sahlan. Fuqaha'u suke riƙe da koyar da yadda aka aiki da kuma yadda ake mu'amala. Wannan su ne wakilai masu tasarrufi. Ya ce to daga cikin rijaluddini akwai sufaye. Sufaye su ne ma'abota ma'arifa, sanin Allah. Abinda a ma'arifa, sanin Allah, shine kasancewa Allah shi ka rayawa, Allah shi ka kashewa, Allah shi ka bayarwa, Allah shi ka hanawa. Allah komai za ka in ba kai dan shi ba, ba dan Allah kai ba, Allah bai ansa ba. Ko menene, ko da sallah kai ba dan Allah ba, Allah ba ruwan shi da sallarka. Shi da ma kawo wani hadisi da manzo Allah ke cewa alaihi salatu wasalam, daga waɗanda za a hasa wuta da su akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai mayaƙa. Shi malami in ya ce Allah zai ce mishi na baka ilimi, kai ka shiga aljanna? Ce a Allah, na karantar da Qur'ani da hadisi, na yi kaza, na yi kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, ka yi dan a yabe ka, je ka wutar jahannama. Mai kuɗi, na baka dukiya da wadata, na kare ka daga azzalumai, mai kai da dukiyarka saboda ka shiga aljanna? Allah, na yi sadaka, na je kaza, na je umra, na je haji, na biya mutum kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, dan a yabe kuma an yabe ka, a kai shi wuta. Haka iyaka mai jihadi ga zahiran fi sabilillahi, so ni na baka sadaukantaka, na kare lafiyarka da rayuwarka, mai kai dan ka shiga aljanna? Allah, ni na ci ƙasa kaza, na shigar da su musulunci, ni na kaza dan ka. Allah ce ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kai shi wuta. To kaga ashe abinda kawai a ibada mai amfani wanda za mu samu Allah ba mu mulkin duniya, ya tabbatar da addinin mu, ya ba mu aminci da wadata, shine mu gyara zukatanmu. Komi za mu yi, mu yi dan Allah, kuma yadda Allah ya ce a yadda manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sufaye, mi asubanci? Abin da asubanci, tsallakake zuciyarka ya zamo komi za ka yi, za ka yi don Allah, komi za ka bari, za ka bari don Allah. Wannan bai samuwa sai zuciyarka ta yi tsarki, ba shirka, ba riya, ba hasada, babu keta, babu zalunci, babu komi illa Allah. Shine manzo Allah ya ce akwai tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Shi da zuciya, in zuciyarka ta yi tsarki ba komi sai tallafin duk da za a bayar. In akwai hanyar da za a dawo da tattalin arzikinmu, a ce dawa da gero sun yi ƙarfin mai kuɗi ba talaka ba, ya excellency, abin da ya ɓaci wallahi. Lokacin da ana cewa ba irin ta yanzu wanda yake lokacin layi ake bi. Excellency, akwai unguwar da za a yi layin dattijawa daban, layin mata daban, layin ƙananan yara daban. Amma wallahi za ka iske mutum ya ɗauko gida ne duk shi ya bi layin maza, mata su bi layin mata, ɗayan su bi layin yara. Kuma har gobe haka ake, gwamnati ma da yanzu wurin tattalin arziki. Lokacin za a ga ana ruwan sama, ba mai hita layi don kai rasa abun buɗe baki, kuma ta su ƙosai ne da kunu. Don haka muna yabawa ga irin tallafin da kake bayarwa na ciyarwa da sauransu.
Amma dai in akwai halin da za a ƙara gyara tattalin arzikinmu, to a gyara. Sannan kuma mutane da ke cikin ni'yasu, musamman ma'aikata, Your Excellency, ma'aikaci ya za a yi ci da kai na balle ci da iyali ne, balle ɗaya ne? Saboda Allah. Mun san ba ku adda riƙon ƙasar duka ba, Allah ya ba ku. In akwai za ku yi da shi shugaba ya fahimta da cewa wallahi dai Najeriya hatta fara wacewa ana komawa Nijar. Da haka ya kamata a tallafa mana. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarinka. Allah zama jagoranka, kada Allah baka da dabararka.
Duk wani shugaba wanda zai ce bai san matsalolin da Najeriya cike ciki ba, to a gaskiya bai faɗi gaskiya ba. Idan na faɗa muku ban san irin matsalolin da al'umma suke ciki a wannan jiha tamu ba, balle wajen abinci, to ba maku gaskiya ba. Muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu ga wani hanyoyi ne za mu bi don taimaka ma al'umma. Abin da Hausa suke ta dambu in yawa baya jin mai, amma duk da haka haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mana akan mi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa al'umma sun samu sauƙi. Kuma da ikon Allah muna kan wannan batu, muna nan muna bakin ƙoƙarin. Kuma shi kan shugaban ƙasa za mu ci gaba da gaya mashi irin matsalolin da al'umma suke fuskanta a yanzu a ƙasanmu don samun gyara. Yanzu haka akwai motocin wanda za su kawo mana abinci wanda sun fara kawowa, don wanda muke da shi kusan mun kusa ƙarar da shi. Amma nan da 'yan kwanaki kaɗan, bacin wa'annan wanda ake raba, duk tirolin da suka zo za mu raba ma al'umma insha Allah don mu samu sauƙi. Saboda haka, Doctor, muna nan akan wannan al'amarin Allah ya wato shugabanci yana da wahala. Saboda haka ina roƙon ku yi mana addu'a, ku ci gaba da mana addu'a, Allah ya ba mu iko kuma ya ɗora mu akan gaskiya don mu yi muku adalci. Wallahi duk abin da muke yi haka Allah, wallahi da gaske muke, kuma tsakaninmu da Allah muke, mu tabbatar da cewa mun kawo sauƙi ko kuma an samu sauƙi ta hanyar mulkin mu a wannan jiha insha Allah. Kafin in tsaya, zan ƙara roƙo ga al'umma, muna bara addu'a dare da rana bisa ga matsalar tsaro da muke fuskanta a wannan jiha. Na yi imani idan muka dukufa muka ci gaya ma Allah matsalolinmu, da ikon Allah maganar tsaro kamar an yi ruwa an ɗauke. Wannan lokaci ne lokacin azumi, wata ne mai albarka wanda Allah yana tausaya ma al'umma. Saboda haka muna baran addu'a, muna roƙo don Allah, duk aka yi sallah, ko a masallaci ko a gida ko a ina ne matafiya, don Allah a yi ma jihar Zamfara addu'a. Mu kanmu shugabanni, ku yi mana addu'a, Allah ya ci gaba da ba mu ikon kyautata muku ta kowace hanya. Saboda haka muna godiya, kuma ƙofar mu buɗe take, irin shawarwari da aka ya kamata a ba mu akan gaskiya, wallahi za mu yi abin da ya kamata da ikon Allah. Allah ya shige mana gaba, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan matsaloli da muke fama da su a wannan jiha da kuma Najeriya baki ɗaya.